Tashar Kundin Shahara.
Wannan labari dai za ku saurare shi ne kai tsaye daga gidan Rediyon Freedom da ke jihar Kano, wanda Nasiru Salisu Zango ya gabatar. Bari ku ji yadda badakalar ta kasance tsakanin gwamna Ganduje da wani kamfanin shinkafa da ke jihar Kano.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Nasir Salisu Zango ne yake muku mara balale. Sannan mu da sake saduwa a cikin shirin Inda Ranka, wanda masu salon magana sukan ce ka sha kallo. Shirin na zuwa muku ne daga nan Freedom Radio akan mita 99.5 a zagon FM a Kano da Jigawa, sai kuma mita 92.9 a Kaduna garin gwamna. Farko dai zan fara da yi mana hoho juna da fatan an sha ruwa lafiya. Haka kuma za mu ɗora da tunasar da 'yan uwa muhimmancin tsafta, musamman ma wanke hannu da sabulu da kuma kaucewa shiga cunkoso, tare da ci gaba da addu'ar neman agajin mahalicci bisa wannan yanayi mummuna da muka tsinci kanmu a ciki. Ana ta samun mace-mace, ga annoba sai ƙara kaifi take, wanda hakan ya sa aka tilasta wa mutane dokar zaman gida. Cikin gidan kuma galiban mutane a cunkushe ake, ga rashin abinci da ke neman zama hantsi leƙa gidan kowa. Ko da yake dai yau an samu an bayar da dama mutane sun ɗan leƙo domin a wataya, a yi cefane a koma gida. Rayuwa ta sa mutane sun zama kamar tururuwa uwar jido, a ji kayan abinci a koma gida. Da fatan masu hali za su ci gaba da tunawa da waɗanda ba su da shi, musamman ma maƙota. To amma abin mamaki, wai kare da tallan tsire, domin a lokacin da ake tsitsi cikin wannan mawuyacin hali, kwatsam kuma sai gwamnatin Kano ta aika da wata zungureriyar wasiƙa ga kamfanin shinkafar nan na Tiamin. Wai su rufe kamfanin domin hayaƙin kamfanin yana barazana ga iskar da masu korona da aka killace a Kwanar Dawaki ke shaƙa. A lokacin da aka yi wannan hukunci dai, mutane da dama sun yi ta tofa albarkacin bakinsu bisa mamakin yadda aka yi aka haihu a ragaya. Domin akwai kamfanonin shinkafa ba ɗaya ba biyu ba a jikin wannan asibiti na Kwanar Dawaki, amma ba su ba a rufe su ba, sai shi kamfanin Tiamin, wanda tazarar su da wannan ma asibiti tana da nisan gaske. Har ma wasu ke cewar watakila shi kamfanin shine karkatacciyar kukar gwamnati mai sauƙin hawa, yayin da wasu kuma suka ce a'a, dama can akwai wata tsimammiya, domin idan aka ɗauko tarihi za a iske cewar da walakin gora a miya, tunda dai banza ba ta kai zomo kasuwa. Amma yanzu ba lokacin yin muraji'ar waccan magana ba ne, watakila ko sai a gaba. Amma dai Hausawa na cewar gaba da gabanta wai aljani ya taka wuta, domin wata babbar kotun tarayya a Abuja ta saurari ƙara akan wannan takaddama, kuma bayan nazari da la'akari da haƙƙin ɗan adam da duba ƙoƙarin wuce makaɗi da rawa da giyar mulki ke zuga wasu masu riƙe da iko suna ƙoƙarin murƙushe mutane. Alƙalin ya ce ko kusa ko alama wannan mataki na gwamnatin Kano baya kusa da doron gaskiya, haramtaccen al'amari ne da ke zaman babban zunubi wanda ba shi da mahalli idan ba a garin gaba-gaba ba. Alƙalin ya ce mai tsoron ta mutu shi yake maho, don haka da gwamnatin Kano ta san ta taki gaskiya akan wannan batu, da ba za ta ƙauracewa halartar zaman kotu ba, duk da sammaci da aka yi ta aika mata. Balle har ta kai sun faɗi dalilin su, alabashi a yi ta keke da keke a gaban jama'a. Don haka ne ma alƙalin kotun ya bayar da oda ga babban sifetan 'yan sandan ƙasar nan da dakarunsa da su yi gaggawar yin diran mikiya a kamfanin na Tiamin, su buɗe shi su kuma yi wa ma'aikatan kamfanin zagi su ci gaba da aikinsu. Mai shari'a ya ce gwamnatin Kano ta kasa tabbatarwa da kotu cewar hayaƙin kamfanin na Tiamin yana barazana ga masu korona. Haka kuma kotun ta bayar da oda tana mai umartar gwamnatin Kano da ta tattara dukkanin wasu komatsai da ta gindaya a kamfanin mallakar Tiamin. Haka kuma kotun ta ce lallai gwamna da gwamnatin Kano su ƙirga kuɗi naira 300,000 su danƙa wa kamfanin na Tiamin ba tare da ɓata lokaci ba. Mai shari'a Justice Okon Abang ya ce wannan mataki da gwamnatin Kano da gwamnan Kano suka ɗauka akan kamfanin na Tiamin tsantsar ƙeta ce da musguna wa bani Adama, kuma wannan mugunta ba za ta numfasa ko da daƙiƙa guda ba. Alƙalin ya ce wannan magana fa da ake yi, gwamnatin Kano da kanta ta baiwa kamfanin na Tiamin takardar cewa suna cikin waɗanda za su yi aiki ko da kuwa akwai dokar kulle. Amma kwatsam sai gashi wannan kitimurmura ta shigo, gwamnatin ta yi amai ta lashe. Don haka ne ma alƙali ya jaddada cewar wannan mataki dai an ɗauke shi ne da wata ɓoyayyen nufaƙa. Cibawa Malo Adeboye San da barista Tayo Fatagun San da kuma barista Sa'idu Muhammad Tudun Wada su ne gungun lauyoyin da ke kare kamfanin shinkafa na Tiamin. Dama kuma Bahaushe ya ce a hannun malami buri ke.